أعيذه بالواحد من شر كل حاسد وكل خلق رائد من قائم وقائد وكل جن مارد يأخذ بالمراسد في ترك الموالد.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da shigowa cikin gidan talabijin nan mai albarka, Walkiya TV, akan babban shirin nan da muke kawo muku na tarihinmu asalinmu. Tarihi ne wanda muke zakuɗo manyan mutane ta ɓangaren ilimin addini, ta ɓangaren sarakuna, ta ɓangaren dattawa na gari, irin waton gudunmuwa da suka bayar har muka samu kanmu, wanda yau muna iya cewa mu ma daga gida kaza muka fito. Wannan ba a samu wannan ba sai da irin gwagwarmaya da taku taku da irin wadda iyaye suka zauna na zamantakewa da 'yan uwa. Ba zai yiwu mu yi tarihin su ba mu san inda suka fito ba, ya aka faro har muka kai inda muka kai a nan. Da haka masu kallon mu, muna kira kamar kullum a ci gaba da bibiyan mu, ana liking, ana sharing, sannan kuma ana ajiye muna da comment game da duk wani maudu'i da muke kawowa a cikin wannan shiri mai girma. Mai gabatar da wannan shirin kamar kullum Muhammadu Faisal Dikko, ɗan buran na masarautar zangon Kumasi. Yau mun shigo cikin wani babban gida, a cikin gidan wani babban malami wanda ya taka rawa a fanni daban-daban cikin rayuwa na al'ummar musulunci baki ɗaya. Don haka yau za mu kawo muku tarihin Malam Ladan kamar yadda muka fi sani. Masu kallonmu, za mu fara shirin gadan-gadan ba tare da wannan bata lokaci ba. Ina jin wanda zai kawo mana tarihin Malam Ladan yau shine a Sheikh Firdaus Ladan. Shine za mu wannan fira da shi a cikin wannan gida mai albarka, saboda mu zakuɗo tarihin wannan babanmu, kakanmu, mu san wani irin rayuwa ya yi, saboda da mu da ku duka da kuke kallon mu, mu tsinci abin tsinta, saboda mu ma mu kamanta mu yi rayuwar da wata rana za a zauna irin haka a faɗi tarihinmu. Allah ya sa mu dace da alheri. Ranka ya daɗe, akramakallahu, barka da shigowa cikin shirin nan na tarihinmu asalinmu.
Barka kaɗe.
Masha Allah, kamar yadda na gabatar ga masu kallonmu, yau dai mun shigo gidan kakanmu, a babanmu, malaminmu, a dattijon nan mai suna Malam Ladan. Ranka daɗe, in zan fara tambaya kai tsaye, a Malam Ladan, mu dai Malam Ladan muka sani, ba mu ji wani suna daban ba. Muna son mu sani menene ainihin sunan Malam Ladan.
Alhamdulillah, na farko muna gode ma Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake mun tabbatar mun shaida ba wani abin bauta kuma bayan Allah. Sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna neman tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
sallallahu alaihi
Na biyu kuma ina gode muku ƙwarai da Walƙiya TV da kuka yi tattako saboda ku zo ku san waton tarihi na Malam Ladan, da kuma masu sauraren ku, muna muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam Ladan shine sunan da ya fi shahara, amma sunan shi sosai Usman.
Masha Allah.
Shi sa sunan shi ana cewa Alfa Usman Ladan.
Masha Allah.
Wannan shine sunan Malam Ladan.
Masha Allah. Malam Ladan, mun dai ji sunan. Masu kallon mu, mun ji sunan da ke cikin adaka, wanda sunan kowa ya san Malam Ladan ne, amma a cikin tarihin mu, asalin mu, gashi nan mun fara jin ainihin sunan Malam Ladan, sunansa Usman. A akarmakallahu, su wane ne ainihin mahaifan Malam Ladan?
Malam Ladan
da kuma sunansu.
Eh, okay. Ubansa sunan shi Abdullahi Magaji.
Na'am.
Sunan uban Malam Ladan kenan, Abdullahi Magaji.
Na'am.
Sannan ita kuma uwarsa ana ce mata Hajiya Hadiza Innaku.
Hajiya Hadiza Innako. Masha Allah.
Eh.
Masha Allah. A masu kallon mu, muna fira ne game da tarihin gidan Malam Ladan. Mun so mu watan sunan kakanninmu kenan muka fara jin a watan mahaifan Malam Ladan. Akarmakallahu, Na ji dai sunan baban Malam Ladan da mahaifiyarsa. To amma ko zan iya tambaya, Malam Ladan Bayarbe ne ko Bagobiri ne?
Wannan tambaya da muhimmanci ƙwarai. Malam Ladan Bayarbe ne.
Na'am.
Shi Malam babansa Abdullahi Magaji mutumin Ilori ne.
Na'am.
To yanzu haka ina muku magana ma, gidan shi baban nasu daga Ilori muna nan mun rusa muna tayarwa.
Na'am. Masha Allah.
Amma uwarsa ne inna ita ce Bagobira.
Masha Allah.
Eh, sai ta ita kuma tana da gida a Bidda, mun gama wannan sai mu je mu tada nata gidan kuma.
Masha Allah.
Shi yasa Bayarbe ne.
Wato dai har yanzu dai ba a bata ba kenan, an san asali kenan.
Gaskiya.
Masha Allah, masha Allah. Masu kallon mu, a dama mafi yawan mutane sun tabbata cewa ko kuma an san cewa Malam Ladan Bayarbe ne. To amma wani lokacin akwai wani zumuncin da ke iya zuwa kaga ya kulla, wani lokacin abin da kake tunani sai kaga ba haka ba ne. Saboda haka muka su malam ya faɗa muna, kuma mun ji, kuma mun tabbata cewa Malam Ladan Bayarbe ne, kuma mun ji ainihin sunansa. Masu kallon mu, idan yanzu ka za ku wannan tasha, kana tare da mu ne akan Walkiya TV, baka bata ba, kana kallon mu rangadadau a cikin shirin nan na tarihin mu asalin mu tare da Sheikh Firdaus Ladan. Yau muna gidan Malam Ladan, muna jin tarihinsa, mun ji ainihin sunan Malam Ladan, mun ji wato sunan iyayensa, kuma mun ji inda asali inda iyayensa suka fito. Malam Ladan, a karmakallahu, mun ji inda iyayen mahaifiyarsa mutumin Bidda ne, mahaifinsa ko mutumin Ilori ne, wato jikokin Sulu Gambari kenan.
Ne.
Masha Allah. Akaramakallahu, ina aka haifi Malam Usman Ladan?
Malam Usman Ladan a kuma shi aka haife shi. Ghana nan aka haife shi kuma shi. Sai dai specifically wani guwa ne wannan ban tuna ba.
Ka iya tuna shekaran da aka haife shi?
Ka shekaran akwai ɗan tangarda ciki a lokacin.
Gaskiya. Masha Allah, masha Allah. Masu kallon mu, da ka faɗi abin da za ka faɗi ya zamanto akwai ɗan kuskure wanda za ka faɗa ya zama abin nan ya kamata a kiyaye. Muna godiya da wannan abin nan da ka wuce. Sannan kuma aka kalla, wannan tambaya da zan yi maka, abin da yasa na yi dariya saboda kamar yadda ake cewa Malam Ladan, Malam Ladan, duk wanda ya ji wannan sai tunani a wannan bawa Allah ladanin masallaci ne yasa ake kiran shi Malam Ladan, ko kuma ina aka samu wannan suna Ladan har wannan ya fi shahara a yau kullum muna ta faɗa Malam Ladan.
Gaskiya ne, wannan tambaya da muhimmanci ƙwarai, saboda mafi yawancin mutane wanda suka zo 'yan baya-baya gani suke da sun ji Malam Ladan suna tsammanin wani tsohon ladanin wani masallaci ne. Ka gane ko? To saboda shi nake ganin wannan shiri na kula da muhimmanci ƙwarai.
Gaskiya ne.
Malam Ladan, sunan nan Ladan, abin da aka sa mai lakabinsa kenan. Shi da kanshi ya gaya mana cewa umansa, wato uwarsa inna, tana cikin wanda yake sun girma kafin samu haihuwa.
Allahu akbar.
An ce mata kusa 50.
Ba lallai ta girma.
Eh, ta girma sosai sannan ta samu haihuwa. Ka gane ko? To amma kuma da Allah ya bata cikin, an haifi malam dab da lokacin da ake kiran sallan asuba.
Masha Allah.
Shi yasa wannan kuma al'ada ne ga Hausawa. Ka gane ko? Ko musulmai mafi yawanci. Shi yasa an haife shi ana kiran sallah, shi aka laka mai Ladan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ni ma na taba jin wani abu kamar haka, wato na Malam Ladan shi ma kamar irin wanda muka ji ana faɗa kenan, ana kiran sallah sai ga shi Allah ya sa Malam Ladan ya shigo duniya, saboda haka ake kiran shi da suna Ladan.
Ladan, eh.
Masha Allah. A akramakallah, Malam Ladan, kowa ya ga cewa Allah ya ba shi a arzikin 'ya'ya, 'ya'yan nan kuma ba za a samu ba sai da aure.
Gaskiya.
Ko za mu iya sanin Malam Ladan wato mata nawa ya aura a rayuwansa a cikin garin Kumasi kamin ya bar duniya?
To gaskiya matan da malam ya aura, sai dai mu ɗauki wato ɗiyansa.
Na'am.
Mu ɗauki ɗiyansa mu auna.
Na'am.
Shi yasa in ma mu ce shida ko bakwai.
Masha Allah.
Akwai waɗanda yake sun mutu ne sake aure, akwai wanda yake suna ne ya ƙara aure.
Masha Allah.
To shi yasa idan muka duba babban wanmu Imam Abdulaziz, shi kaɗai ne wurin man shi.
Masha Allah.
Sai mu ce ɗaya kenan.
Ɗaya kenan.
Na biyu ita ce Anti Hannatu da Anti Abake da Anti Iyabo. Su kuma su daban. Sannan akwai Anti Rafi'a, su Hakim Salewa. Da ita da ƴarwanta Hajiya Yasmin, tana Najeriya.
Masha Allah.
Sai mu ce uku kenan. Sa'an nan akwai waton akwai Brother Muyassir. Professor Muyassir, shi ma shi kaɗai da wurin man shi. Sai mu ce huɗu kenan ko? Sannan akwai Professor Taufik.
Tawfiq, na'am.
Yawa, da shi da Anti Jami da Anti Rashida da Anti Bara'atu, sannan da Malam Labib. Su kuma umman su daban, to biyar kenan.
Masha Allah.
Sannan mu kuma umman musulunta Zulaiha da ni da Malam Muhaimin da Sakina da Sahanun da Adnan da Najib.
Masha Allah.
To mu kuma shida kenan. Sannan akwai matarsa da yake ba samu haihuwa ba, Anti Hadiza.
Masha Allah.
So mu ce bakwai, shida kenan.
Mata shida kenan da ya aura a cikin rayuwarsa duniya. Masha Allah, mun ji a adadin mata. Ko za mu iya sanin 'ya'ya nawa ne ya baku a duniya?
Eh, 20.
'Ya'ya 20, mata nawa, maza nawa?
Eh, to matan akwai Anti Hannatu, Abake, Rafi'a, Iyabo, Sakina, Rashida, Farida, Jamila, Bara'atu.
Masha Allah.
Tara kenan.
Tara.
Sauran maza ne.
Masha Allah.
Akwai Basira wanda ke ta zo bayana, amma ta mutu da sauri, tana shekara 4.
Masha Allah.
Saboda shi matan kenan, mazan kuma da su sa mun mu ce mata 10, maza 10.
Masha Allah. Masha Allah, to Allah ya sa ƙara sa albarka.
Amin.
Masu kallon mu, shirin nan kenan mai girma da muke kawo muku na tarihin mu, asalin mu. Yau muna cikin gidan Malam Ladan, muna wato tattaunawa tare da Sheikh Firdaus Ladan, yana ba mu tarihin Malam Ladan saboda mu san irin gudunmuwa da irin gwagwarmaya da irin zamantakewa da yi a cikin al'ummar musulmi da irin gudunmuwar da ya bawa addinin musulunci baki ɗaya. Saboda haka yau cikin wannan shirin, cikin wannan gidan muke, muna faɗin wannan ne ko kuma muna kawo wannan tarihi ne saboda mu ji irin abin da iyayenmu da kakanninmu suka yi, mu ma mu koya, don gobe mu ma a zauna a tuna da mu, a kawo tarihinmu saboda na bayan mu su ma su koya, rayuwa yayi kyau kuma mu samu, muna fatan kuma za mu samu kyakkyawan karko. Akar makalla, kai ne hauta ko kai ne na nawa?
A auta ke bi na.
Wato kai ne last but one.
Eh.
Masha Allah.
Daga ni sai auta.
Masha Allah. Masu kallon Najib yana nan ko?
Autan sunan shi Najib. Yana Najeriya.
Yana Najeriya, masha Allah. Masu kallon mu, Muhammadu Faisal Dikko ni ne nike gabatar da wannan shirin kamar kullum na tarihin mu, asalin mu. Muna cikin gidan Malam Ladan ne kuma muna fira da Sheikh Firdaus Ladan, yana kamantawa saboda da kyar muka same shi, saboda yana ganin akwai manya da ya kamata su ba da wannan tarihi, amma shi ma wai an ce kunne ya girmi kaka, don haka shi ma ya iya ƙoƙarinsa, ya bincika kuma ya zakuɗo, shi ma yana ba mu tarihi. Saboda idan muka ce za mu zauna mu faɗi tarihin wannan bawan Allah, ina jin za mu daɗe muna yi, amma mun muku alkawari za mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu kamanta, wanda ƙila ma ba za mu yi mu faɗi duka ba, amma za mu yi mu kawo muku kashi na ɗaya, kashi na biyu, kashi na uku, har kashi na huɗu na tarihin Malam Ladan, saboda wannan bawan Allah ya kai a rubuta littafi ma da ainihin rayuwar da ya yi a cikin duniya baki ɗaya. Akar makalla, cikin maganar da muka yi, ka bari na fahimci cewa Ilori akwai gida inda mahaifin malam ya fito, kuma an mata da gini saboda kada a manta da asali. Sannan kuma Bidda, nan kuma inda kakanmu mace ita kuma ta fito, nan kuma ana niyan za a kamanta irin haka. Akwai 'yan uwa ko kuma 'ya'yan 'yan uwan malam daga can a Ilorin da kuma 'yan uwan ita kakanmu da suke Biddan, akwai su da kuke wato zumunci tsakanin ku, kuma a'a, kun san dai akwai asalin wurin ne za a je a tayar ku dai Akwai family members da ake zumunci har yanzu wannan zumuncin bai katse ba?
Masha Allah, na gode ƙwarai. Na'am, akwai family members wurin.
Masha Allah.
Akwai ɗiyoyin ƙannin malam wanda ke su yayin mu da suke Najeriya suna da alaka da su. Yanzu haka cikin su ma ɗaya ne ke duban aikin da ake yi.
Masha Allah.
Mun gane ko?
Masha Allah. Na'am.
To mu muna gode ma Allah. Mun lura ne cewa mu ne Ubangiji Allah ya yi ma ƙarfi. Shi yasa sai muka yi magana da su yadda za a yi a gyara, tunda mu ba wani mu zai zauna wurin.
Gaskiya ne.
Amma dai a gyara ya so su da suke wurin su samu natsuwa cikin inda suke zaune.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Masu kallon mu, saboda an ce wai kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Saboda haka ya kamata duk abin da mutum za ka yi, ka yi ƙoƙari kana tuna da asali inda iyaye da kakanni suka fito. Ko da yake mu mutanen Ghana ne a yau, 'ya'yanmu da mu da su duka mun zama mutanen Ghana, amma tun da asali ya fito wani wuri ne, to ya kamata a yi ƙoƙari a make sure an samu an san asali, ana hurɗa. Wannan kuma yana bari mutum ba za ka manta irin ka ba, ko kuma ba za ka manta inda asalin ka yake ba. Saboda kwanan nan ma, malam, kuke America, mun samu labarin cewa a cikin states in America, wani ƙauye an gano wani gari, mafi yawa ko kuma 90% mutanen garin nan gaba ɗaya ma Yarbawa ne.
Gaskiya ne.
Ya gaskiyan wannan magana yake?
Gaskiya ne.
Allah.
Na yi niyan, ikon Allah, na yi niyan na koma zan je wurin, in je kan Walƙiya platform ku in yi interview wurin.
Masha Allah.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
Tabi'unsu, abincinsu, shigansu, kominsu shigan Yarbawa ne.
To yaren da suke yi fa?
Eh, suna turanci ko suna kuma Yarbancin.
In kana jin accentin Masha Allah.
Kana jin accentin Yarbancin ciki, eh.
Masha Allah.
Sosai sosai.
Masha Allah. Masu kallon mu, a akarmakallah, ina jin wannan kashin farko dai a mun kusa mu nan da tabarman shirin. Yana yi wakila akwai abin da mutane za su so su sani, za ka ƙara faɗi akan wannan kashin farko kamin mu tashi game da Malam Ladan.
Gaskiya ne, akwai gyara da nake son yi.
Na'am.
Umman malam ba nufa ne, ba Bagobira ba.
Masha Allah, ni da kaina na so in tambaye ka saboda da kace Bidda, sai na ce na so in ce ma to Bidda ai garin Nufawa ne, to amma sai ina tunanin kuma kila ai Bahaushe ma na iya je kafa ainihin danginsa a wani state, so she ban nemi in tambaya ba.
Bidda. Zama
Wato karo kenan aka yi, ga Banufa ga Bayarbe. Masha Allah, masha Allah.
Banufa ne. Shi yasa malam abin sake cewa ba nufe ne, Nufawa suka duba shi. Su suka rene shi.
Gaskiya ai iyayensa.
Yawwa. Aha, shi yasa mutane da yawa suke cewa malam ba nufe ne.
Gaskiya ne.
Amma malam Kwarai kuwa.
Amma akwai jinin Nufawan. Yasa aka ce mai Banufe ma ba a bata ba.
Gaskiya.
Masha Allah.
Abin da zan faɗi ƙarshe shine tarihinmu, asalinmu ga yana da muhimmanci ƙwarai. Domin idan ka duba manzo Allah da kanshi yana fariya, yana ce ni ne Muhammad dan Abu Talib Bahashimi.
Masha Allah.
Kuma yana cikin abin da ya sa musulunci ya hana idan mutum ka adopt yaro ka a bar sunan baban shi, saboda identity, lineage yana da muhimmanci a cikin musulunci sosai.
Gaskiya ne.
Yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai. Saboda shi wannan shiri yana da muhimmanci ƙwarai. Ina roƙon Allah ya taimake ku, ku iya ku zagaya manya-manyan gidaje na zango, ku za ku ɗo labarin manyan gidan saboda wasu su sani. Ka gane ko? Saboda malam Amurka kawai books da na sai da aka zana labarin malam, na ga cikin courses da ka je ko za ka tambaye ni, akwai politics shi da yi littattafai kamar guda biyar da na sai daga Amurka aka zana labarin malam. Turawa ma suka zana.
Masha Allah. Masha Allah.
Turawa suka zana.
Shi yasa na ce muku akwai kashi na ɗaya, akwai na biyu har zuwa huɗu, saboda labarin malam yana da girma, yana da faɗi.
Allah.
Malam, akwai wani tambaya da da'iman idan na zauna cikin wannan shirin ina ƙoƙari in tambaya, saboda yadda yanayin rayuwa da tarbiyya da kuma zumuncinmu yake, don iyayenmu sun kafa wani zumunci, zaka ga ɗan uwanka wanda ba jini ya haɗa ku ba, amma ɗan uwanka ne, saboda iyaye sun haɗa wannan zumuncin. Akwai wani abu da ke faruwa, zaka ga yaro yanzu, a da wani yana iya waje a ce mai ai wani babanka ma ba babanka sosai ba ne, ba kanin babanka ba ne. Iyaye na da in ka zo ka tambaya, Baba, ashe an ce min baba wane ma dama ashe ba kaninka sosai, ya ce tashi ka bani wuri. Babanka ne, bai mai wani bayani.
Kwarai.
That means ya san ba yana so yaron ya gane cewa mahaifinsa ne, kuma yana da iko ya yi duk abin da ya kamata don ya daidaita shi.
Akan shi, ƙwarai.
Amma zamanin nan kamar mun rasa wannan, muna ƙoƙarin irin wannan zumuncin nan, don akwai zumunci da ni kullum nake cewa zumunci na amana.
Kwarai.
Malam Ladan da shi da wasu manya ne suka zauna ake zumunci sosai tamkar 'yan uwa na jini, wanda har yanzu gidan malam kuna yi da wasu gidaje irin wannan zumuncin?
Wannan zan iya ce wannan tambaya da muhimmanci, amma wanda zan iya ce guda biyu sosai shine gidan Sarkin Wangarawa da gidan Alhaji Laminu.
Masha Allah. Masha Allah.
Tsohon limamin Gwanjawa.
Na'am.
Makarantar asuba.
Eh, gidan Malam Sani kenan ko?
To, yauwa. Gidan Malam ban sani ba.
Eh, gidan, okay, masha Allah.
Gidan Alaba. Makarantar asuba.
Alaba, gidan Eh, makarantar asuba, na'am.
Eh, to wanga mutane guda biyu ga mun tashi mun san abokan juna ne.
Na'am.
Sai kuma Allah ya sa gidan da ke ni, wato akwai wanda za mu samu lokaci, wanga labari na da muhimmanci ƙwarai.
Na'am.
Mana kaga cikin filanmu na ce maka matansa, amaryansa na ƙarshe, Anta Hadiza, ita ne ba ta haifu ba. Ta amma ni ne ɗanta.
Allahu akbar.
An ce ina wata 6 ta ɗauko ni, ta zo wurin mahaifinmu, ta ce zan ɗauki Firdaus ba Anti Hadiza.
Allahu akbar.
Ya ce me? Ta maimaita.
Masha Allah.
To zai baka mamaki, na kai shekara kusan 20 ban san Anti Hadiza ba ta haife ni ba.
Masha Allah.
Ban sani ba.
Masha Allah.
Saboda idan na je gida wurin malam, idan wani ya buga ni ko wani muka yi faɗa da wani, tana fitowa daga gida inda take ta sa ni gaba ta zo gida inda aka buga ni. Ita da mana wanda ta haife ni, Hajiya Zaliya, sun yi tashin hankali sai babanmu ya fito da basu faɗa ka sani sosai a kaina. Ta ce bata, kuma ita ma ta haife ni bata taɓa sai min ko allura. Ita sai mai yayin wasu malam Muhaimin ta ce ka je wurin manka. So there is no way zan gane ba mana kin.
Ta build wani abu tsakanin kai da Anta Hadiza.
Yawwa.
Na'am.
Ni ban sani ba. Na girma sosai sai kuma Allah ya sa ita Anta Hadiza tana business sa ta fi mahaifiya na kuɗi.
Eh, shi sa kai
So abin da nake samu wurin ta su ne inda ma ba su samu.
Kai dan lele ke.
Eh, yawwa.
Masha Allah.
Ka gani, saboda kowanne abin da yake yanzu ba shi yanzu ka buga ɗiyan wani ma zai ka maka.
Masha Allah.
Wannan tarihin ga da na gaya ma students na daga America. Ka san mentality zamani. Sai yaran suka ce kamar wai mai sa, why your biological mother, she doesn't love you?
Eh, su inda tunanin su ya ba su kenan.
Wai yanzu a ce ta haifi yariya zoke ta ba wani forever. Allah ya sa mu dace. Saboda shi a gidaje guda biyu ga gidan Alhaji Gado da ke kusa da unguwan kusa da gidanmu, Gidan Sarkin Wangarawa.
Masha Allah. Gidan Sarkin Wangarawa.
To kowane abin da ya kama bayan la'asar har kafin Magrib, in ka zo nan steps ka gangaro ka yi malam da kujerar shi da kujerar Sarkin Wangarawa zamani.
Masha Allah.
Alhaji Laminu kuma ita ma'ana Anti Hadiza gidan shi da ya gina ita ne farko wanda ya ɗauki ɗaki ya ba malam, malam ya sa ta wurin.
Alhamdulillah. Masu kallon mu, shiri kenan da muke kawo muku na tarihin mu, asalin mu. Yana da kyau muna tunawa da irin haka, kuma muna tuna da irin tarbiyya da ainihin reno da suka yi muna. Wannan magana da malam ya faɗi, wannan abin yana ƙoƙari ya kau a cikin al'ummar mu. Ko da yake muna jin haka, sai mu yi ƙoƙari mu maida mu ci gaba da irin wannan, saboda yana ƙara dankon zumunci. Malam ya yi maganan cewa gidan Sarkin Wangarawa akwai zumunci mai ƙarfi, sannan da gidan Malam Laminu, kamar yadda mu muka tashi muka fi sani a gidan wato makarantan asuba. Wannan zumunci, malam, har yanzu kuna riƙe da shi ko kuma kuna ɗan sako-sako da shi?
Kwarai kuwa. Kwarai, ya sa Malam Muhammad ya yarda da Amerika ya aure Rahina Hajiya Mada da ya Sarkin Wangarawa na yanzu.
Haka ne. Masha Allah. Masha Allah. Eh, jikan Alhaji Gado kenan.
Sannan Jikan Alhaji Gado. Sannan kuma ya kuma auri jikan Alhaji Laminu.
Masha Allah, a lallai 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 gaskiya an dora kan wannan zumunci.
Yawwa.
Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa su huta.
Amin ya Rab.
Masu kallon mu, kamar yadda na ce, za mu zo da kashi na ɗaya, na biyu, har zuwa na huɗu ma na gidan Malam Ladan, saboda labarin shi yana da faɗi.
Amin.
Don haka a nan za mu nan da dai tabarman shirin wannan kashi na farko. Mun yi fira ne da Malam watan Sheikh Firdaus Ladan, wanda insha Allah tare da shi ne za mu yi wannan firan har zuwa kashi na huɗu idan lokaci ya ba mu dama, saboda kun san Sheikh ba nan garin yake ba. Saboda haka tunda ya zo ya kamata mu yi ƙoƙari mu samu wannan daman mu yi fira na Sheikh Malam Ladan, Malam Usman Ladan, saboda kowa ya san Malam Ladan ne, amma yau mun gane cewa shi sunansa Malam Usman Ladan. Allah ya ji kansu da rahama.
Amin.
Masu kallon mu, a madadin babban bakona a cikin wannan shiri na kashi na farko na tarihin gidan Malam Ladan, Sheikh Firdaus Ladan, da producer na Yusuf Adam Yusuf, da Ilham Muhammad tana tare da production team, sannan muna tare da Sheikh Redwan Abdallah Aguna, shi ma yana motivate mu ta bayan fage. Ni da na shirya kuma na gabatar da wannan shiri mai girma na tarihin mu asalin mu, Muhammadu Faisal Dikko, nake cewa mu huta lafiya.